Assalam, ni da labari na ya fara kamar haka ne. Ni dai na haɗu da wannan saurayi ne, zan tafi kasuwa a adaidaita sahu. Muna tafiya ya kalle ni ya ce, "Sannu baiwar Allah." Na ce, "Sannu bawan Allah." Muka je daidai inda zan sauka, shi ma ya sauka. Sai ya ce don Allah na bashi lambata. Sai na ce kawai haka kawai daga ganin sarkin fawa sai miya ta zaƙi. To daga nan dai sai muka yi ta turka-turka da shi, kawai sai ya ce min don Allah don annabi in bashi lambata, sai na bashi. Na gama siyayya ta na koma gida, can bayan magariba sai ga kiransa a wayata. Ya ce min ni ne ɗin nan ne dai da muka haɗu. Na ce wa? Na ce wanda muka haɗu ɗazu. Sai na ce mar ai wa'yanda muka haɗun da yawa. Sai ce au kin yi wani saurayin bayan ni? Sai ta ce amma dai in dai mace ta fita ai za ta haɗu da samari da yawa, ko ka sani ko na yi? Sai ce to wanda kuka haɗu a kwari. Sai na ce au to ya gida, muka gaisa da shi. Sai ce shi fa tsakani da Allah wallahi so na yake yi. To kun ji fa. Sai na ce masa to gaskiya ni in ma kana so na ni an ba da ni. Ya ce gaskiya to wannan kalmar dai ba ta karantu ba ta rubuta. Sai ya ce gaskiya baki isa ba, ni ko ai dole sai na soke, saboda haka ki min kwatancen gidanku. Ta ce ai ita gidansu da nisa, amma ya bari sai zuwa wani lokaci. Kullum dai yana ta kira na a waya, yana ta kira na, ina amsawa, muna gaisawa. Har na fara jin irin kalamansa sun fara burge ni. Shikenan wata rana na ga ai bai dace ba, ya kamata nemar kwatancen gidanmu. Sai nemar kwatancen gidan namu, sai ya zo. Na karɓe shi hannu bibbiyu, saboda a zuciyata ina ɗaukin na gan shi, sansa nake yi ko ba sansa nake ba ni dai ban sani ba, amma dai na san yana burge ni. Ya zo na yi masa shimfiɗa a soron gidanmu, na kawo masa abubuwan sha, ya kawo, ya ci ya ƙoshi. Shikenan ya ce min wallahi da gaske yake so na yake yi. Na ce to ina son ka amma sai na yi bincike. Ya ce wani bincike za ki a kaina? Ni mutumin kirki ne, kuma gidanmu shine a unguwar, ya faɗi sunan unguwar ba lallai sai na faɗa ba, a unguwar kaza, kuma babana shine wane, saboda haka ko gobe ma ki tura a yi miki binciken. Sai na ce to. Ya tafi, washe gari ma ya kuma yi min waya, ya kuma min kalaman soyayyan nan. Wallahi ƴan uwana na zurma da yawa, kuma wallahi ina son sa da gaske. Na taƙaice muku dai labarin. Wata rana da ya zo sai na ce masa to ya kamata ya turo tunda da gaske yake so na. Sai ya ce min to amma akwai matsala a gidan nasu. In ba shi sati ɗaya. Na ce sati ɗaya ya yi yawa. Ya ce in yi haƙuri dai na bashi. Na bashi sati ɗaya. Sati ɗaya ta yi na kuma yi masa magana, ya ce na yi dai haƙuri wallahi da matsala a gidansu. Kun san menene matsalar? Wai ashe sati ɗayan da ya ce na ƙara mar, ranar Lahadin da ta zo da na kira shi a waya sai na ji shi a hayaniya. Sai na ce ya fita, sai ya ce yana ina, ya ce min yana gun ɗaurin aure. Sai na ce ɗaurin auren abokinka ka je? Sai ya ce bari dai in ya fita daga ciki zai yi min bayani idan ya fita daga cikin hayaniyar. Can ni dai na ƙagu saboda mun ajiye ranar wannan Lahadin 'Yan uwansa za su zo gidanmu, kuma ni tuni na faɗa a gidanmu. Can bayan la'asar na kuma kiransa. Na ce to kai baka ce min komai ba, kuma ga iyayena na ajiye su suna jiran ku. Sai ya ce wance ki gafarce ni, ki yi haƙuri. Kin ga yanzu haka an tafi ma a ɗauko min amaryata domin a kai min gida. An ɗaura min aure. A ƙarshe ta ce ya ce mata don Allah ta yi haƙuri. Bayan wata 3 zai dawo zai mai da ita a ta biyu. Yana da halin da zai yi aure amma ta bashi bayan wata 3 zai iya ƙara aure tunda a gidansa da akwai space. Haka ta rubuto shine take neman shawara a gurin ku mai sauraro. Ta jira shi bayan wata 3 ko kuma ta nemi wani.